Ƙasa ya Allah. Jama'a, za mu yi addu'o'i, kowa ya daga hannunsa, bukatun mu na alheri duka Allah ya biya mana. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da sunayenka masu tsarki ya Allah, da siffofinka masu daraja ya Allah. Ya Allah, wallahi ba za mu iya ba in ba kai ka iyar mana ba. Allah, ka iyar mana. Allah, wannan abin sun fi ƙarfin kowa, tun daga shugabanninmu har talakawanmu, tun daga jami'an tsaronmu har sibiliyan ɗinmu. Allah, wannan abin ya fi ƙarfinmu sai kai. Allah, mun kawo kukanmu zuwa gare ka. Allah, ka iyar mana wannan al'amari ya Allah. Allah, muna roƙonka ka tausaya wa al'ummar musulmi masu sallah, masu azumin nafilfili, masu karatun Alƙur'ani, da yara ƙanana ya Allah, da malamai da ɗaliban ilimi. Allah, albarkacin waɗannan da kace ba za ka dirkakar da al'umma saboda irinsu ba, Allah maɗaukakin sarki, ka tausaya mana a wannan ƙasa ya Allah. Allah, ka fitar da mu daga halin da muke ciki ya Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka sa albarka a wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah, duk abin da zai saita ƙasar nan ya dawo da mu cikin taitayin mu da alheri, wanda kai ka san haka, mu ba mu sani ba, Allah, ko menene, Allah kai mana hidan ƙasar nan ta koma zaman lafiya. Duk abin alherin da za ka yi mana ƙasar nan ta dawo taitayinsa, Allah kai mana wannan ya Allah. Ya Allah, ka sa mu gane matsalolinmu kuma ka ba mu ikon gyarawa ya Allah. Allah, ka azurta mu arziki na halal ya Allah. Allah, ka zauna da garuruwan mu lafiya ya Allah. Ya Allah, kidnappers da gangin gangin na 'yan ta'adda da waɗanda suka laɓe a jeji suke cutar da al'ummar da bata ji ba bata gani ba, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma dammirhum tadmira, Allahumma mazziqhum kulla mumazzaqin, Allahumma la tughadir minhum ahadan ya rabbal alamin, la tughadir minhum ahadan ya rabbal alamin. Ya Allah, 'yan ta'addan cikin uniform, waɗanda ga su da uniform amma da su ake irin waɗannan abubuwa, ya Allah, ka kunce musu uniform ɗin jikinsu ya Allah. Allah, ka sauke su akan kujerunsu ya Allah. Ya Allah, miyagun shugabanni azzalumai da bayin Allah ɗaiɗaikunmu a cikin gari da muke taimakawa ta'addanci, ake agazawa 'yan ta'adda, ya Allah, muna roƙonka ka tsintsince su daga cikin waɗannan mutane ya Allah. Ka tsintsince su daga cikin al'umman nan ya Allah. Ka wanke wannan al'umma da ruwanka daga saman bakwai ya Allah. Ka tsaftace wannan al'umma daga dukkanin datti da ƙazanta ya Allah. Allah, muna roƙonka, Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Allah, ka haramta wuta cin naman jikinmu ya Allah. Muna roƙonka ka sa arzikin da duk za mu samu ya zama arzikin halal ya Allah. Duk abin da zaka hana mu, Allah, ka hana mu abin da dama can bai halatta gare mu ba ya Allah. Abin da duk zaka ba mu, Allah, ka ba mu na halal ya Allah. Allah, ka azurta mu da aljanna da kalimatu shahadati indal maut. Allah, ka jikan iyayenmu, ka gafarta musu, ka haɗa mu da su a jannatul firdausi. Wanda suke da rai, Allah, ka ƙara musu lafiya da imani, ka sa da mu da su mu gama da wannan duniya lafiya ya Allah. Allah, ka shirye da 'ya'yanmu, Allah, ka shirye da matasanmu, Allah, ka shirye da al'ummar mu wanda suke sabawa Allah ya Allah. Ya Allah, arewacin Najeriya musulmi, Allah, ka karfafe su ya Allah. Allah, ka agaje su ya Allah. Duk wanda zaka sa ya zama shugaba a wannan ƙasa, Allah, ka saka wanda zai tausaya wa musulmi mutanen arewa ya Allah. Ya Allah, ba mu da zaɓi sai naka. Allah, ka zaɓa mana wanda ya fi kowa alheri cikin waɗannan shugabanni ya Allah. Ya Allah, duk 'yan takarar nan ba wani gwaninmu ya Allah, gwaninka shine namu. Allah, ka zaɓo mana mai alheri ya Allah. Allah, gwaninka shine namu, Allah, ka zaɓo mana alheri ya Allah. Ya Allah, duk wanda zai zo ya zama mu ce gara halin yanzu da halin da muka bari, gara halinsa da halin da muka bari, Allah, karka haɗa mu da irin wannan shugaba. Allah, karka haɗa mu da irin wannan shugaba ya Allah. Allah, ka tausaya wa bayinka ya Allah. Allah, ka ba mu shugabannin kirki ya Allah. Allah, ka gyara halayenmu ya Allah. Ya Allah, abubuwan da muka yi wanda ya sa ka jarrabe mu da waɗannan masifu, Allah, ka ba mu ikon ganewa da gyarawa ya Allah. Allah, ka ba mu ikon ganewa da gyarawa ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل منا دعاءنا، اللهم تقبل منا صلاتنا، اللهم تقبل منا قراءتنا للقرآن، اللهم تقبل منا صلواتنا، اللهم تقبل منا ركوعنا، اللهم تقبل منا سجودنا، اللهم تقبل منا دعاءنا، اللهم تقبل منا عباداتنا، اللهم تقبل منا صدقتنا، اللهم تقبل منا أعمالنا للخيرات يا رب العالمين. اللهم اهدنا وهد أولادنا، وهدنا وهد شبابنا، وهدنا وهد شيوخنا، وهدنا وهد فتياتنا، وهدنا وهد أزواجنا، وهدنا وهد أمهاتنا، وهدنا وهد آبائنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا.